An wayi gari a Najeriya da fara rufe manhajojin hada-hadar kuɗaɗe ta intanet, wato cryptocurrencies, bisa umarnin hukumomin ƙasar a wani mataki na daƙile hauhawar farashi da faɗuwar darajar naira ƙasa warwas. Masu musayar kuɗaɗe da kuma hukumomin Najeriya na zargin 'yan crypto, musamman ma masu amfani da manhajar Binance, da ba da gagarumar gudunmuwa wajen tashin farashin dala, abin da ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin wani mawuyacin hali, har ma ya sa abinci ke neman gagarar talaka. Bayan Binance, akwai sauran manhajoji irin su Forex Time da OctaFX da Crypto da Coinbase da kuma Kraken. Bayo Onanuga, mai taimakawa shugaban Najeriya kan yaɗa labarai, ya wallafa a shafin X cewa Binance ya ƙwace aikin babban bankin ƙasar, wato CBN, kuma ya ce shi ne ma ke ƙayyade darajar naira a halin yanzu. Wannan ne ma ya sa gwamnatin ƙasar ta toshe shafin Binance da wasu shafukan hada-hadar kuɗi ta intanet kamar Forex Time da OctaFX da Crypto da Coinbase da kuma Kraken a faɗin ƙasar a ranar Alhamis ɗin nan. Da yake Binance ce babbar manhajar da hankalin jama'a ya fi kaiwa kanta a wannan badakala, bari mu duba wai ma mecece Binance ɗin. Binance wata cibiya ce da ake hada-hada ko musayar kuɗaɗe na zamani da ake amfani da su a intanet, waɗanda ake kira cryptocurrencies a turancin Ingilishi. Kamar yadda masani kan na'urori da hanyoyin sadarwa na zamani Abdullahi Salihu Abubakar da aka sani da Baban Sadiq ya shaida mana. Wani ɗan kasuwar China mai suna Shangjiang Zhao ne ya kafa Binance a shekarar 2017. Binance ya babbar manhajar musayar kuɗaɗe a duniya, la'akari da yawan kuɗaɗen da ake hada-hada a kanta. Idan kana da manhajar Binance, za ka iya siyan kuɗaɗen crypto kamar su Bitcoin da Ethereum da dalar Amurka da sauran kuɗaɗe kamar su Naira ta Najeriya. Ba gwamnatin Najeriya ce hukumar da ta fara samun matsala da Binance ba, saboda ko a bara sai da gwamnatin Amurka ta shigar da Binance ƙara a gaban wata babbar kotu da ke birnin Washington DC kan zarginsa da saɓa wasu ƙa'idoji na hada-hadar kuɗi a ƙasar. Sai dai masani Baban Sadiq ya ce baya ganin matakin toshe Binance zai taimaka ko kuma ya tasiri wajen farfaɗo da darajar Naira. Kamar yadda aka sani, matakin dogon zango na farfaɗo da darajar Naira a cewar masana tattalin arziki sun haɗa da rage dogaro da kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje da kuma samar da kayayyakin da ake amfani da su a cikin gida. To amma matakin gajeren zango fa, hukumomi sun ce ya zama wajibi masu ɓoye dala su fito da ita domin ta yawaita a cikin gida. Sannan idan ba ya zama dole ba, kada ka je ka sayi dala da zummar ɓoye ta har sai farashinta ya tashi, ma'ana sai ta ƙara tsada. A ɓangaren ta, ita kuma gwamnati ta umarci bankuna da su fito da dalolin da suka yi musu rara domin su wadata kasuwa da su.